Alaika ya sayyidana ya habiballah. Gaisuwa maje Isra'i, lafiya manzan Allah. Gaisuwa maje Isra'i, lafiya manzan Allah. A gaishe shi, sai ku ce sallallahu alaihi wa sallam. A gaishe shi,
sallallahu alaihi wa sallam.
A gaishe shi, Assalamu alaika mazu mai Usamatu mai ma'azu.
sallallahu alaihi.
Ya Rasulallahi, mun zo mu ci arzikin da ba zai taɓa karewa tutur ba, tunda dai kai ke rabawa arzikin Allah ga kowa, ka raba ka baiwa kowa, balle kuma mai yabanka mai zai so baka bashi shi ba, babu. Annabin da ya je sama'u har ya keta dukan hawa'u, aka ce lale shafi'u, duk abin da ya je samo menene bai babu shi ba.
Babu.
Ko a baya bare gabansa, babu mai hali inasa, ba a samun mai kamarsa, sai dai a yi kwaikwayonsa, amma ba dai a ishi ba. Duk halitta babu shakka, kyan sifa ba wanda ya ka, a cikin siffar jikinka Fadima ta kwaikwaye ka, Zahra'u ba ike ba. Duk halitta babu shakka, babu mai ilimi kamar ka, a fagen sani kai ne taska. Aliko shine mabudi, fara sani ba a kai ishi ba. Duk halitta babu shakka, babu mai kunya kamar ka, a wajen kunyar ka haka Usmani ya kwaikwaye ka, Zinnurai ba a yi ishi ba. Duk halitta babu shakka, babu mai riƙe gaskiyarka, a fagen riƙe gaskiyarka Umar ya kwaikwaye ka. Halitta kaf ba su kai ikai ba, imanin zuciyarka wannan sai sahibinka, sadiqul masaduqu naka, da za a saka a auna namu ba zai iya tadda shi ba. Shugaba mai kyan ɗabi'a, Annabi Muhammadu. Shugaba mai kyan ɗabi'a, kai ne gwadaban shari'a, ka fi kowa tsai da ɗa'a, sabiƙai sun kwaikwaye ka, amma duk ba su da kai ba.
Ne su.
Shugaban kowa da kowa, Limamin annabawa, dukkanin annabawa an raba an baiwa kowa, baiwar annabi ba da wai ba.
Zala.
Lafiya baban azima, mai isa ranar kiyama, ai idan an tari duma kai za ka shige mu bika, mun bani in ba dan da kai ba. Ya masoyin zuciyata, kai ne asalin halitta kuma kai ne garkuwarta. Ya Rasulallahi, ba dan kai ba ba ma iya rayuwa ba. Ya mai maka mai Madina, lafiya ga faɗan Amina, gaskiya da riƙon amana, kyan hali da cikar ɗabi'a, ban ji misalin shugaba ba. Ya fi kowa kyan bayani, in ka ji shi yana bayani zai sa ka cikin sukuni, in ka ji shi yana karatu ba ka kuma yunwa ko Gun iyali kyautayinsa, har yakan share gidansa, har ya yi girki da kansa, ba a karɓarsa kaya idan ka taho ba Ya mai tuta da haima, mai wasila mai fadila, ga kamala ga jamala, wanda duk ka gani ya ganka ba zai kuma samun damuwa ba.
kishi ba. Manzon Allah. ka zai ba.
Annabi Muhammad. Lafiya baban Mu'azzam, lafiya baban Mu'azzam, baban Zainab da Qasim da Kulsimu har da Dahiru, ko ban ce muku Fatima ba. Dan kuwa dukkan halitta kowa ya san ta binta a cikin sama ko ƙasanta, mutum ne ko ku aljan, waye bai san Fatima ba?
Babu.
Ita ce bintun Nabi, ko ka ce matar Aliyu, ko ka ce jikan Lu'ayi. Gaishe ki nake batula, mataye ba su kai ike ba, ita dai maɗahuriya ce kuma ma managarciya ce, tun tana ciki ta yi zance da Khadija maso ma'aiki sanda ba za a yi musantuwa ba.
Ske.
Ya Rasulallahi barka, ya habibu farin jakada, wanda ke da isa a fada, ya ci kalkarmar shahada, duk abin da nake ta tsoro tare mini shi ba zan iya ba. Ita ce matar Aliyu mai tarwatsa kafirai, shine dodon maza ku ce sirikin annabi, shine ƙigudu kuma shine sagudu, Ali mai gulbin jini akan kare annabi. Wata rana ɗaha ya yaban Usman Umaru, ya yi yaban sahibinsa Saddiku na annabi, amma sai ya shiru akan Sayyidina Ali, ga sai da Fadima a zaune gaban annabi. Sai da Fadima ta ce masa, ya shugaba, shin ba ka san Ali ne ko kuwa annabi? Annabi ya murmushi ya ce mata, ya Fadima, mutum ya yabi kansa ne? Ta ce a'a annabi. Ya ce to ni ne Aliyu kuma shi ne ni duka, duk wanda ya so Aliyu to ya so annabi. Man kuntu maulahu fa Ali maulahu.
Ana min aliyin wa aliyun minni. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khazul man kazalahu. Wace za ta yi kamar ki, wace za ta yi ike? Ba wata ya mai isa Fadima 'yar annabi. Rasulallahi ya ce da ita tsokar jikinsa, duk wanda ya ganki Fadima shi ya ga annabi. Wakaji in ya taho ma'aiki sai ya tsaye, sai dai Zahara udan isarta a gun annabi. Wa kaji baiwarta ta shige dukkan hankali, sai dai Zahara udan isarta a gun annabi. Ita ce matar Aliyu mai tarwatsa kafirai, shine dodon maza ku ce sirikin annabi, shine ƙi gudu kuma shine sa gudu. Ali mai gulbin jini akan kare annabi, shine makashin maza Aliyu uban Alhassan, shine baban Husaini shalelan annabi. ‘Yan mata ne suke rabon wani goron biki, suka gayyaci Fadima ta je musu ‘yar annabi. Sai ga ‘yan sa ido suna cewa sa gani wane kaya za ta sa ta je gun ‘yar annabi. Sai ga kayan da ba irinsa a nan duniya, Jibrilu ya zo da su ta
La ilaha illallah.
Sanda ta zo gun bikin gadu suka kaskan da kai, mata suka ce ku zo ku zo ku zo ku zo ku ga 'yar annabi. Dukkan ya kauraye da kamshi ga kyalkyali gaba ɗaya duk sun bige da kallon 'yar annabi. Wasu ba tsawili sahibul wajhil jamili baya naumi sakili, cikakke wanda bai taɓa samun tawaya ba, shine sayyidina Rasulullah. Shi kansa mayalwaci ne amma fa tsakatsaki ne, mai bakin gashi sidik ne, in dai tsayuwar wuya ne halitta kaf shi ba.
mu kai
Hancinsa maɗaukaki ne, idansa dara-dara ne, mai kamamman jiki ne, ya fi kowa kyan wushirya da baki ba ɗan ƙanƙani ba. Launinsa mabayyani ne, mai girman kafaɗu ne, hannunsa mayalwata ne, ƙirji da cikinsa daidai, shi ba bukatan ciki ba. Sayyidina Rasul. Da ilahu ya yi abin shi, dan shi ya yi abin shi, bai yi wani mai kamar shi, wa zai taɓe ya ƙi shi idan dai ba mara arziki ba? Baka san shi ba, in ka gan shi ka razana dan kamar shi, in ka san shi ka ƙara san shi, da gani ka san shi shine, ba sai an ce maka shi bane ba. Idan yana tafiya ka gane a gabansa mala'iku ne, bayansa mala'iku ne, su suke rakiya gare shi da ɗai, shi bai taɓa waiwaye ba. Ƙamshin fatar jikinsa har ana ɗibar guminsa ai turare don a fesa, wane muski da ambar, ai ƙamshinsa ba a haɗa ba. Da za ka sako turaren da guminsa yake cikinsa, ka shigo jama'a a nesa, duk wanda ya sheki ƙamshin ba zai iya tashi nan da can ba. In gaya maka murmushinsa, kai ka ce walƙiya ce, haske a jikin haƙoran kai ka ce ƙanƙara ce saboda fari ba sanyaya ba. Shi kaɗai aka bai shafa'a. In ya ce i babu a'a, in ya ce a'a a bi shi. Shi idan ya raya a zuci tabaraka ba zai bar abin ba. Shi sarkin tausayi ne ga marayu ko uba ne, kuma mai hana fargaba ne. In dai ka fake da shi to ba ka kuma samun damuwa ba. Mai shigar da dare a rana, banda mai birnin Madina, wa zai dawo da rana? Ta faɗi ya ce ta dawo, Aliyu ba la'asar da shi ba. Shi ke naɗa duk mukami, annabi ne ko waliyi, kuɗibi ne ko gausi, kai ba wani mai mukami wanda ya zo bai san da shi ba. Sannu mai komai da komai. Sannu mai komai da komai. Shugabana mai makamai, kai ne mai keta sammai, lafiya taskar asirai, waye bai maka jinjina ba? Kuma gaida manzan Allah. Kai kuma gaida manzan Allah. Ai ma kyauta ta kuka, ko a baka ka kasa ɗauka, ko a baka a ƙara baka, sai mai birnin Madina manzan Allah. Idan akwai tilas ya baka, in babu ya sa a baka, a yi rance don a baka, sai mai magana a ran mahashar ba tare da razana ba.
La ilaha illallah.
Shi sadauki ne na gaske. Sanda dusawu ya ɗauke sai ya ɗamara ya miƙe, sallar da idan ka bi sai ka gudu dan ba ka iya ba. Ga yawan kyautar karamci, Dan rashin tsoron talauci baya ajiyar abinci har sai da ya kasa barci
La ilaha illallah.
akan sisi, bai san da shi ba.
Kuma ma Jibrilu ya zo sai yake cewa da manzo, ko duwatsu za su zazzo su zamo dinariyoyi ya iba, bai ce mai iba dan yawan kyawun ɗabi'a.
Ya gwammaci ya sana'a, shi mutum ne mai kana'a, ga shi dai shi ya fi kowa amma bai taɓa ta da kai ba, ga yawan kunya kamar me, baya tuhumar ka dan me, ga yawan jin kai ga komai, kai shi ko da a shara bai hana ƙwaro da waya ba, baya kushe abinci, in dai aka bashi zai ci. An sanya guba abinci ya ci dan tsabar kawaici, amma ba dan bai sani. Kai kun ga mai cewa mutum ne shi kamar shauran mutane, wallahi mahaukaci. Da ya zo ya ji ɗan kaɗan na abin da ya sa bai zam imu ba, wanda dai aka sha jininsa, aka sha fadala a tasa, sahabban da suke gabansa ko da kaki ya tofar su ba su yarda su bar je ga kas ba. In wanzami ya aske sumar duka sai su ɗauke su rabe, kowa ya soke tafi zauren malamai su gaya maka ni ba malami ba. Dan su sun san abinsu, da akwai riga gare su, inda mai ciwo cikinsu ita za su jiƙa su bashi, ba zai kuma sake kwanciya ba. Annabi Muhammad, assalatu wassalamu alayka ya sayyidana ya Rasulullah. Muhammadun basharun la kal bashar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah.